إذا سعى أو قال كانوا.
Kawunan mu ne bisa kan wani babban mugun abu, wato wata babbar fitina, wani babban sharri, wani babban bala'i, mugun abin da babu wani mugun abu da yake daidai da shi. Qabihun laysa yushbihuhu qabihun la'amr abika dinul ahmadina adha'u fi nubuwati kulla nukurin wa akhfaw min mahasiniha al-yaqina wa qalu dinuhum dinan sahihan ala la'ana al-ilahu al-kadhibina. Su ne 'yan Ahmadiyya wanda suke da plaque-plaque bisa hanyoyinmu na Nijar. Za ga plaque ɗinsu an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da wata takobi. Haka za ka gani da an zana wata takobi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A inda ke da kwai su za ga da ka zo za ka shiga gari bisa hanya sai ga wata plaque babba an rubuta haka nan. Sai mutum ya dibin wato wasu musulmin kirki ne suka ambata, to za ka ji kowane mugu ne ke wannan aiki. Wato wannan su ne 'yan Ahmadiyyan da za mu yi magana a kansu, kuma su ne wanda aka fi sani da suna Alƙadiyaniya. Yana ana ce masu Alƙadiyaniya a can garin da uwar ta yi naƙuda ta haifi wannan Ahmadiyya. Can an fi sanin su da Ƙadiyaniya, amma a cikin sauran sassanni na duniya sai ake suke kiran kawunan su da Ahmadiyya. Saboda mi? Saboda a lulluɓe kare da fatar rago a zo a ce rago ne. Sai gara ya tsammanin haka nan ne, in ya kalla ce i ga na hadda kafannin shi, amma kuma ba haka nan bane. Menene Qadiyaniya ko kuma al-Ahmadiyya? Abinda ake ce ma Qadiyaniya ko Ahmadiyya wani addini ne da aka ƙirƙiro sabo fifil, ya bayyana ne a ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19 a ƙauyen da ake kira da suna Qadiyan, wanda ɗaya ne daga cikin ƙauyayyuka na wato Punjab, Punjab kuma cikin Indiya take. Don haka wannan addini da aka ƙirƙiro sabo ya samu kulawa da sa hannu na turawan mulkin mallaka sosai. Wane ne wanda ya ƙirƙiri wannan addinin? Mirza Ghulam Ahmad Alƙadiyani. Wannan shine uwar da ta yi naƙuda ta haihi wannan addinin da ake ce ma Alƙadiyaniya. An haife shi a shekara ta 1265 ga hijira a ƙauyen nan dai mai suna Qadiyan. Ya fara al'amarin shi da farko kawar matsayin malami mai wa'azi mai kira zuwa ga musulunci. Farkon lamarin shi haka nan da wa'azi ne yake, yana kiran mutane, yana faɗakar da su zuwa ga musulunci. Sannan ba da jimawa ba sai ya fara da'awan cewa wato shi fa wani mujaddadi ne, Allah yana tusa mai wasu abubuwa cikin zuciyan shi kuma su zamo kamar wahayi. To wato sai ya fara ya ƙara gaba kenan, mataki mataki yake bi kamar yadda za mu gani cikin tsarin shi, saboda yana da tunanin yadda ya kamata ya isar da muguntar shi a duniya. Sai yana bi mataki mataki. Kaga da farko sai ya fara da wa'azi ko, bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya ƙara gaba ya ce kai shi mujaddadi ne, Allah yana mashi ilhama. Bayan ɗan lokaci kaɗan sai ya ƙara gaba sai ya ce kai shi fa shine Mahadil Muntazar, mahadin nan da ake jira wanda annabi ya faɗi a hadisai, ya ce shi fa shine Mahadil Muntazar, kuma wato shine Almasihu wanda ake alƙawalin zai zo, shine Almasihul Maw'ud. Da haka ai ana alƙawalin Isa Almasihu zai dawo ko, ya ce shi ake yi, shi ne Isan. Da haka kuma gashi ya dawo. Don haka ya ce wannan maganar da ya yi kuma ya yi ta ne gwalgwadon abin da ya samu na wahayi daga Allah. Allah ne ya mai wahayi ya sanar da shi cewa kai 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 ne Almasihun nan da ake zanci. Wannan ya zo cikin littafin Tawdih Maram a safaha na 2. Don da ɗan lokaci kaɗan takan yi ya duba ne ya ga kamar har yanzu mutane ba su gano ba daraja Almasihu Isa, ko kuma ba su ɗauke shi bakin komai ba, saboda bai samu karɓuwa ba sosai yadda yake so. Sai ya aja wannan, ya dawo ya ce kai shi wannan da kuke ganin shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ce ba Isa ɗan Maryam ba, shi da kanshi Annabi Muhammadu ne, kuma ba wai wani photocopying annabi ba ne, ya ce annabin ne da kanshi ya dawo. Domin akwai wata aƙida, Allah ya tsine mu makaryaci. A shekara ta 1900 wani limamin shi, limamin masallacin shi wanda yake sallah, Ya yi sanarwa ƙarara a bisa mimbari ta cewa Ghulam Ahmad wannan annabi ne, manzo ne, duk wanda bai yi imani da shi ba to bai yi imani da Allah ba. Dukkanin masallata cikin wannan masallacin suka shiga cikin ɗimuwa da ruɗu, suka ɗora tattaunawa, aka riƙe liman ana ta mai tambayoyi, ana ta tattaunawa da shi akan abin da ya faɗi. Bayan faruwar haka, Juma'a ta gaba da ta sake dawowa, sai wannan limamin ya sake dawowa a masallacin, ya hau mimbari, ya ƙara tabbatar da abin da ya faɗi can baya. Ya ce, ni na yi imani kuma na yi ƙudurin cewa Mirza Ghulam Ahmad wannan annabi ne, manzo ne. Idan kuskure na yi, ga yanan zaune yana sauraron huɗu ba, don Allah ina son ya gyara mani kamin in gama huɗuban nan. Ya yi shiru bai ce komi ba. Aka gama huɗuba ta juma aka ƙare, sai ya ga ya tashi zai saba ɗawa ya tafi gida, sai ya riƙe rigar shi. Ya ce, a'a, wannan al'amari da na ambata cikin jama'a kakkabar da shi, ka zo ka tashi kama mutane ƙarin bayani akan wai zancen nan haka nan ne ko ba haka nan ba ne. Sai ya juyo ya ce ma mutane abin da ya faɗi haka nan ne, kuma shi ne addini na wanda na yi imani da shi, kuma ina da'awan cewa ni annabi ne, in ji shi. Don haka sai ya juya ya shige gida, ya bar mutane na taraki suna ta tattaunawa, ca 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 ca, kaza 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 kaza, ana ta tattauna a masallaci. Da ya ji sautin ya ɗagu sosai, sai ya ƙara hutawa, ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Wai ayar da Allah ya faɗa ma annabi kenan, ya ce ya ku wanda suka yi imani ku daina ɗaga muryan ku sama ga muryar annabi. Don haka sai ya karanta masu suma wannan aya ta Ƙur'ani. Nan wannan ma tattaunawa da ake ana ɗaga murya wani kuskure ne wannan mutum yana iya jawo ma kan shushin Allah da shi, tunda sama murya annabin Allah yake ɗaga sauti. To a taƙaice bayan ya yi wannan wato karman jan na cewa shi annabi ne, an yi ta tattauna da shi, mutane sun mai ca, musulmi da kiristoci da waye duka sun yi mai ca akan haka. To kuma wato shi cikin tsarin shi, kamar yadda na ce, sannu sannu yake bi da al'amuran shi. In ya zo wannan mataki ya ga ya ɗan samu karɓuwa ko ya ga yana da buƙatar ya ƙara gaba, sai ya ƙara gaba. To wanda suka saba mai da farko bai taɓa ce ma wani kafiri ba ko ɗan wuta, sai ya ce duk wanda ya saba ma abin da yake kiran mutane zuwa gare shi to jahili ne marar rabo wanda bai san abin da yake yi ba, amma dai shi bai ce kafiri ne shi ba. Sannu sannu da abubuwa suka je gaba sai ya ce ina, ai duk wanda bai yi imani da shi ba kafiri ne, kuma wutar jahannama za ya shiga. Ya ɗora siffanta waɗanda ba su yi imani da shi ba da miyagun sifofi. To misali cikin labarin shi na gaibi wanda ya ba da, akwai ranar da ya kamu da son wata budurwa. To wannan budurwai ya zamana yana son ta so wanda yake mai tsanani, sai ya kai yana ƙirƙiro maganganu yana cewa wahayi ne Allah ya yi mashi akan. Don haka ya nemi aurenta, kuma ya raya cewa Allah ne ya yi mashi wahayin cewa za ta zama matar shi, kuma Allah ya yi mai alkawali, Allah baya saba alkawalin shi, kuma ya kalubalanci duk wanda zai sha makance tsakanin shi da auren wannan. Ya ce kalubalen duk wanda yake ganin yana iya hana wannan auren, to kalubalen shi, ma'ana burunkujiya ce. Duk tare da wannan burunkujiya da salon da ya ta yi da ayoyin shi wanda ya ta kawowa yana cewa wahayi ne daga Allah kan auren shi da wannan, duk da haka sai burin shi ya taɓe, ko da tunkari neman auren sai uban ya ƙiya. Amma kuma cikin maganganun shi da ya ce Allah ya mai wahayi duk wanda ya yarda ya auri wannan matai wanda ba shi ba, to mutuwa za ya yi bayan shekara 2 da ɗaura auren. Don haka Allah da ikon shi ubanta ya ƙi auren, kuma ta je ta auri wani wanda ba shi ba, kuma bayan wani ɗan lokaci da auren har da zira'a sai ga 'ya'ya sun biyo baya. Kuma wannan bawan Allah ya rayu rayuwa ta jin daɗi. Kullum su mabiya wannan wato annabin sabo jira suke su ga wannan mutumin ya fara samun matsala, da sun kalle sai su ga ya ƙara murmujewa, ya ƙara zama ɗan dimin dimin, rayuwa tana ta kyau. Don haka ya rayu, kuma wato bayan ya rayu shekaru masu yawa fiye da abin da ya ce, sai magana shi ta tabbata a kan shi, domin shi a cikin maganganun shi yana cewa in lam yatahaqqaq hadha an-naba fa akunu akhbatha al-khubatha ayyuha al-hamqa. Cewa yake in wannan labarin da na faɗi bai tabbata ba, To ni zan zama cikin mahi munin munanan mutane. Ya ku gili-gili masu taɓin hankali. Su wane ne gili-gili masu taɓin hankali? Waɗanda yake ma magana. Yana cewa ya ku masu taɓin hankali, wannan maganar da na faɗi in bata tabbata ba, to na yarda ni ina cikin mahi munanan munanan mutane. Sai ta ƙi tabbata. Kenan shi menene? Wa shahida shahidu. Shi ba ma min ahliha bane, a'a, shi da kanshi ma ne ya shaidan ma. Ya ma kanshi shaidan cewa shi yana cikin mahi munin mutane. To kaga wannan Allah ya kunyata shi, domin yana tsammanin abin zai faru ko zai iya ma iyalin ita yarinya wayo su aurar da shi, sai a ga wata karama ce ko ta mu'jiza ce. Suka kiya, Allah ya kunyatar da shi kirikiri. To bayan wannan akwai lokacin da ya taɓa ba da labarin wani mutum ba nasari zai mutu, wani kirista, wannan sunan shi Abdullahi Afin. Abin da yasa ya ce zai mutu, tattaunawa ya yi da shi, domin kun san shi wannan Ahmadiyyan matsalan ta ba wai ga musulmi ba ne kaɗai, har da kiristanci ta ɓata. Don haka sai wannan kiristan ya zo ya tattauna da shi kuma ya ƙure shi. Da ya ƙure shi sai ran shi ya ɓaci. To dan kai ya ja buhun kumya, ya ja rigar kumya ya tafi, ka san mutane masu wayo irin macutan nan dama wani mai suna da wayo da dabara. Da ya ga yanzu in ya tashi ya zaizaya shi kenan za a barin shi da buhun kumya, sai ya yi dabara. Ta irin dabara kai tsaye sai ya ce ai wannan kiristan da ya tattauna da shi, Allah ya yi mashi wahayi, ya gaya mashi cewa zai mutu, wato wannan kiristan zai mutu. A yaushe zai mutu? Ya gaya rana da lokaci iyakantacce, shine bayan wata 15 da wannan tattaunawar da suka yi, Allah ya yi mai wahayin cewa in dai bai tuba ba ya dawo ga gaskiya, to mutuwa za yi. Ga wahayin, ya ce in lam yamutul kazzab ba'da 15 min 5 min Mayu sana 1893 miladiya fa akunu musta'iddan likulli jaza'in yusawwad wajhi wa udhallal wa yuj'alu fi jidi hablun wa ushannaq wa ana uqsimu billahi al-azim annahu sayaqa'u ma qultu wa la budda lahu an yaqa. Da haka yace wannan makaryacin da ya tattauna da shi zai mutu bayan wata 15. Wato radda zai mutu, ya ce daga bayan wata 15 daga faruwar abin da ya faru, ya ce ranar 5 ga watan Mai kenan shekara ta 1893 miladiya. Ya ce idan haka bai faru ba, idan bai mutu ba a wannan lokacin da ya gayi, ya ce ni na shirya duk abin da zai biyo baya wanda zai bata mini rai, ya ce na yarda in karɓe shi, na yarda a kaskantar da ni, ya ce na yarda a sanya igiya a wuyana a shaƙe ni, ya ce kai na rantse da Allah mai girma, abin da na faɗi sai ya faru, babu makawa sai ya faru. To lokacin da ya wannan magana, su mabiya addinin shi sai suka ɗora shiga masallaci suna ta addu'a, suna ta roƙon Allah, Allah ya sa abin da annabinsu ya faɗi ya tabbata, Allah ya sa ya tabbata. Ba su da zama, suka yi ta addu'a har zuwa duk in aka kwana suna nan suna jira, tau sauran kwana kaza, duk in aka kwana tau sauran kwana kaza, suna jiran abin da annabinsu na ƙarya ya faɗi masu ya tabbata. Da haka suka yi ta kamawa da addu'o'i da roƙon Allah akan haka ya tabbata. Amma Allah da ikon shi, rana bayan rana, lokaci bayan lokaci, har ranar ta zo wadda aka ce zai mutu. Shiru kawo an shuka dussa, sai ma ƙara mulmushewa yi, ba abin da ya samu wannan banasari. Suka ga shiru, aka ɗauki kwana ɗaya, kwana biyu, akan lokacin da aka shiru, suka ji magana ta fara yawo ta ƙaryata zancen wannan annabin ƙaryan. Amma saboda ɓata sai suka zo suka ƙarƙaro cewa ai abin da yasa bai mutu ba saboda ya baro addinin shi na kiristanci ya dawo akan gaskiya. Yaushe da ran shi ko da ya ji labarin haka sai ya zo ya rubuta rubutu, ya aiko sako, ya ce yana nan daren dakam akan kiristancin shi, yana nan daren dakam akan addinin shi na kiristanci, don haka bai bar kiristanci ba, ya ɗora ma yi masu alfahari da addinin shi na kiristanci, kuma ya rayu lokaci mai tsawo. A nan annabta annabi ta sha kunya ku. Don haka wannan annabi Allah ta'ala ya ƙara kunyata shi a wannan karon. Karo na uku, Akwai wani labari da ya ba da a kan shi, shine ya ba da labarin wato lokacin mutuwan shi. Ya ce shi ba zai mutuwa ba sai bayan wucewar shekara ta 1920, ma'ana sai bayan wannan kwanakan, wannan shekarun sun wuce 1920, ya ce sai bayan su. Kasan hasashe ne irin na mugayen mutane, wanda sai dan hasashe wani abu sai ya faɗi, yana tunanin zai iya faruwa, sai a ce eh eh haka nan ne. To sai kirdada ya ce shi nan ba zai mutuwa ba sai bayan wucewar shekara ta 1920. Allah da ikon shi sai Allah ya kashe shi kamin lokaci. Sai ya mutu shekara ta 1908, saura shekara 12 annabin ƙarya akan lokacin da ya ɗiban makan shi, kuma shi bayan shi ma ya ci. Ana saura shekara 12 lokacin da ya ɗiba ya cika, bai yi da cika ba, Allah ta'ala ya kashe shi. Kaga nan ma Allah ya kunyatar da shi, Allah ya tozartar da shi. Ya taɓa cewa matar shi wadda yake aure za ta haihu wani yaro namiji kyaukyawa, kuma Allah ya ba shi labarin haka zai faru. Kawai ko da ta haihu sai ta haihu mace. Kuma wannan ya sha faruwa ba so ɗaya ba, duk in matar shi ta ɗauki ciki sai ce kaza ne zai faru, kaza ne, domin hasashe wai shi dai a gasganta shi, shi annabi ne. Amma duk in yayi sai Allah ya bayyana ƙaryan shi, duk in yayi sai Allah ya bayyana ƙaryan shi, ya tozarta shi. Amma fa duk da haka bai yanke tsammani ba, dan ka san mugun mutum kullum yanda ka san salon bokaye. Boka in yama abu sai ya ma ƙarya 100, a yi katari wani abu an dace guda ɗaya, sai ya laɓe akan wannan guda ɗayan. Kuma su ma mutane saboda watan basira sai a in dai bokawa na ne aikin shi kamar kiɗan ga da lauje ne haka a demil yan ya yi kaza da kaza da kaza, demil yan ne kaɗai abu ya dace. Amma tun daga demil yan duk abin da ya biyo bayan ƙarya ce ya ta yi ta zazzaga, bai taɓa dacewa ba, sai su makale ma wannan abin wanda ya faru a demil yan. Don haka bayan wannan labarin da ya ba da, akwai daga cikin ƙaryace-ƙaryacen shi ya ja aya, ya ce wahayi ne Allah ya yi mashi cewa garin da yake ciki Ƙadiyan alloba ba ta shigowa ciki. Lokacin akwai alloba da ake jin labarin ta wasu yankuna, amma dai bata iso nan ba. Sai ya ce Allah ya yi mai wahayi, ya ce mashi ai wato alloba ba za ta shigo ba a inda kake, a cikin ƙasa mai tsarki inda kake ba za ta shigo ba, matuƙar dai shi annabin yana nan a cikinta. Kuma haka duk wanda ya shiga gidan shi ya tsira kamar ya shiga harami ne. Ya ce ko da alloba za ta yi shekara 70 ba za ta shigo gidan shi ba. Allah ta'ala da ikon shi ya karyata shi, ya kawo alloba a cikin Kadiyan, kuma kai ba ma wannan ba, ta kutsa a gidan shi, shi da kan shi Allah ya kashe shi dalilinta, sanadiyarta. Duk da haka nan bai gamsu ba, sai ya ƙara tika wata ƙarya wata rana, ya ce ma wani daga cikin mabiyan shi, kenan kamin haka kin, ya ce ma wasu daga wani daga cikin mabiyan shi wanda ake ce ma Manzur Muhammad, yana da mata, matar tashi tana da ciki, sai ya ce wannan matar za ta haihu wani yaro mai albarka wanda sunan yaron Bashiru Daula. Kuma wannan matai dai ya gaye sunanta, ya ce ita ce za ta haihu yaron. Allah da ikon shigo da ta haihu sai ta haihu mace, ba ta haihu namiji ba. Kuma tun daga wannan rana ba ta ma ƙara haihuwa ba har ta mutu. Ya zama na wannan shine ƙarshen haihuwar. Kaga nan ma Allah ta'ala ya ƙara tozartar da wannan annabin na ƙarya. To ala kulli hal, ire-iren waɗannan labarurrukan na gaibi ya gai da yawa, akwai da yawa waɗanda ya taba da labari. Amma wato da ya ga baya cin nasara a nan wurin, sai ya canza salo. Salon da ya canza shine sai kirdado wasu abubuwa wanda na ɗabi'a ne suna faruwa dama, ko kuma wasu abubuwa waɗanda hasashe ne, sai ce ai akwai yaƙe-yaƙe da za su faruwa cikin al'umma nan gaba. To kaga dama ko can zamantakewa ta al'umma yana da wahala a ce an ɗauki lokaci wasu yaƙe-yaƙe ba su faru ba. Sai ce akwai girgizar ƙasa da za ta faru, akwai iska da zai faru. Amma sai ya dawo ya ɗan canza salo game da saboda yawan ƙaryace-ƙaryacen shi da aka gano, sai ya canza salo. Amma duk da haka nan kuma Allah yana kunyata shi cikin mahi yawan su. Daga cikin misalin wahayin da yake cewa an yi mashi, wato galibin wahayin da yake cewa an yi mashi caccakuɗawa ne yake, sai ya ɗauko wata aya ya haɗa ta da wata aya, ya haɗa ta da wata aya, sai ce wahayin shi. Dan ka san wannan mutumin batan basira gare shi, bai ma san maƙaryan ma, bai san salon yadda zai ƙirƙire ta ba. Misali ɗaya zan kawo daga cikin misallan wahayin shi. Ya ce Allah ta'ala yi mai wahayin wata aya, laqad ulhimtu anifan wa ana u'alliqu ala hadhihi al-hashiya. Yace yana cikin ta'aliki akan wata hashiya, Allah ta'ala ya yi mashi wahayi, ya ce a cikin watan Maris shekara ta 1882, wahayin da aka mai shine: ya Ahmad barakallahu fika wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama الرحمن علم القرآن لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم ولتستبين سبيل المجرمين قل إني أمرت وأنا أول المؤمنين قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. To kun ji wannan ayoyin Qur'ani ne ke ɗauka sai musu angulu da kan mage, sai ya halhaɗa ya cakuɗa sai ya maida su shi ma nashi. Domin nan wurin cikin dukkanin wannan da muka karanto, in ban da farko da ya ce ya Ahmadu barakallahu fika, babu abin da ba cikin Qur'ani ba ne ya ɗebo shi ko. Ya kai Ahmadu, Allah maka albarka. Wai Allah ne mai wahayi ya ce mai ya kai Ahmadu, Allah maka albarka. To sai daga nan wurin duk abin da ya biyo baya wani wasu wayankuna ne na ayoyi yake ɗaukarwa. Haga wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama a suratul Anfal. Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana suratul Rahman azza wa jalla. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum, gashi nan wal tastabina sabilul mujrimina an'am da sauransu. Wato a wata ayar tashi ko watakila bayan ya ga wahayin ya samu waɗanda suka ɗora cewa ƙarya ce yake yi, ko suna cewa swata yake yawa daga cikin Ƙur'ani. Domin akwai wata ayar tashi da yake cewa Allah ya mai wahayi an ce ataquluna sariqun fa'atu bi safahatin masruqatin kamithliha fi iltizamil haqqi wal hikmati in kuntum tasduqun. Shin kuna cewa ɓarawo ne, sata ce nake yi? To kuma ku zo da wani fashi fashi wanda aka sato kwatankwacin irin waɗanga akan gaskiya, wanda ke da gaskiya da hikima a cikinsu, in dai gaskiya ne kuke faɗi sata ne, kuma ku zo. Wai Allah ya faɗa mai haka. To wato wannan dai shine mai wannan addinin wanda ya ƙirƙire shi, wanda ake yawo ana azaman black black ana yin masallaci. Amma alhamdulillah duk cikin yankunan Nijar inda dai ni da ido na taɓa ganin masallacin Ahmadiyya ko za ga insha Allah babu mai sallah cikin shi, sai jakkai ke shiga su yi kashi, awaki ke kai da kawo ciki. Amma kaga wani ya zo yana sallah, su ba su yi kuma wasu ba su yi daban. To yanzu zan zana aƙidunsu. Menene aƙidunsu? Domin mu a wajenmu wannan wato ɗan shi'a da Umar ya zana yanzu, Malam Umar ya ambata, sun yi dama-dama a ɓangarori da dama fiye da wannan. Domin 'yan shi'a kaga wasu suna taka tsantsan a kansu ce kafirai ne gaba ɗaya saboda adalci. Yanzu Malam Umar a karatun shi ya zana cewa shi'an da ake ce ma a shi'atu zaidiyya, malamai sun ce ba a kafirta su, domin su aƙidan su wanda ta bayyana ba aƙida bace ta kafirci. Sai dai rafidawa, cikin rafidawa lalle akwai maganganun da in sun bayyana kafirci ne ƙarara. To amma su waɗannan babu wani musulmi da ya taɓa saɓanin cewa kafirai ne. Addinin su daban, musulunci daban. Don inda suke ha'intar mutane da suka baza markaz markaz ɗinsu a duniya, sai suka baza su da sunan musulunci, amma za mu ji sun musulmai ne su. Aƙidar su ta farko, suna da aƙidar cewa Allah yana azumi, yana sallah, yana kwana, yana halkawa, yana kuskure, kuma yana tarawa da iyali, wal iyadu billahi. Subhanallahi amma yaquluna uluwan kabira. Wannan maganganun da suke ambatawa yanzu ka dube su, mu tsaya akan maganar cewa da suka ce Allah yana sallah, yana azumi, yana kwana, yana falkawa. Mu tsaya nan kadai. Yana sallah, yana azumi, to in yayi sallah wa zai masalla? Wa za a yi masalla kenan? Me ita sallah, me ma'ananta? Ba ibada ba? Bauta ko? Wa ke bauta? Bawa. To kenan Allah bawa ne a wajensu. A su a wajensu tunda sun ce yana sallah, kenan Allah su bawa ne. To in ka lura Allah ba irin Allah mu ba ne, su da kansu ma sun faɗi hakan. Domin shi wato gogan ya ce Allah shi ba ingile ne, kamar da za mu gani cikin aƙidunsu. Don haka su a wajensu Allah yana Allah ne. Wato ga wahayin da ya ce an yi mashi na akan wannan magana. Shi wato Mirza Ghulam yake cewa Allah ya ce mani inni usalli wa asumu wa asuhu wa anamu. Lalle ni ina sallah kuma ina azumi kuma ina halkawa kuma ina kwana. Wanda zai buɗe baki ce Allah yana sallah, yana azumi, yana kuskure, yana yin daidai, yana kwana, yana halkawa, Ayar Qur'ani ta ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda babu abun bauta da cancanta sai shi kadai, alhayyu mai dawwamamman rayuwa, alqayyum wanda yake tsaye da kulawa da bayan shi. Ibn Uthaymeen ya ce in ba ku san kowa ake cewa alqayyum ba, shine wanda ya tsayi da kanshi kuma yake kula da wani. To Allah kenan. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ba ya kama shi balle kwana. Allah gengedi ba ya kama shi balle kwana. To kaga duk wanda ya ce Allah yana kwana yanzu ya karyata Qur'ani ko? Wanda ya karyata Qur'ani ba wai ayoyin Qur'ani da dama ba, aya ɗaya kai kalma ɗaya in ta tabbata a Qur'ani kace baka yarda da ita ba ka zama kafir. Ma yujadilu fi ayatin lahi illa alladhina kafaru. Allah ya ce babu mai jayayya cikin ayoyin Allah sai wanda suka kafirta. Shi yasa babu wani musulmi a duniya wanda ya tsaya kwankwantan cewa wannan mutanen kafirai ne, tan tagaryar kafirai. Aqida su ta biyu, suna da aqida cewa annabta bata cika ba. Wa ma amana ba Allah da ya ce ya cika annabta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka ce a'a ba a fahimci zancen ba. Ba haka ba ne aka ce wa khataman nabiyina wannan da Allah ya faɗi ko? To su ba haka ba ne, ba cika makon annaba ba ne. Su suna fassara khatam da zobe. Sai ce ai khatam zobe ake nihi, shi kuma zobe abin da ake nihi kamar wata kawa ce ta annaba, kamar shi wani mahihici ne cikin annabawa, ko yana da wani matsayi a cikin annabawa, amma ba wai ana nihin shi ne ƙarshen annabawa ba. Don haka suna ganin cewa Allah zai ci gaba da turo manzanni gwalgwadon buƙata daga lokaci zuwa lokaci, kuma Ahmad wato Ghulam Ahmad wannan shine mahihitan annabawan da Allah yake aikowa rankatakaf. Da ka sai ai ambata da kanshi cewa shi ya fi annabawa, ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Nuhu, ya fi Annabi Musa, kai hadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ne mai ƙarya. Da haka tabbatar da cewa ya fi wa'annan annabawa. Kuma ya ce mala'ika Jibril yana sabka a gare shi, yana kawo mashi wahayi daga Allah, kuma dukkanin ilhamatu wanda aka zo mai da su da wahayika daidai suke da Qur'ani. Wanda ya faɗi wannan magana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di. Ka san kamin shi an samu wanda suka yi shi iya tabbata. Akwai wanda da ya zo fassara hadisin la nabiyya ba'di sai ya ce ah, ai abin da hadisin yake nihi mutane ne ba su fahimci larabci ba. Hadisin yana nihin la nabiyyu ba'di, ba la nabiyya ba, la nabiyyu ba'di. Ma'ana la annabi ne a bayana. Kamar labari annabi yake badawa wai akwai wani mutum da ake ce ma la zai zama annabi a bayana, sai ce kuma ni ne lafiya. Da haka kenan shine la annabi ne a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma ƙaryar annabta dama an shayinta tun annabi yana da rai aka samu su Musailama ko wanda suka yi ƙaryar annabta, kuma ya ce an mai wahayi. In aka ce an ma annabi wahayi, shi ma ya ce an mai wahayi. Musailama ne ya haɗu da Amr ibn al-As lokacin Amr ibn al-As bai musulunta ba, kamin ya musulunta suka haɗe, abokin shi ne na ƙud da ƙud. Sai Amr ibn al-As wato da suka gaisa da Musailama sai ya ce mashi ma za unzila ala sahibikum fi hadhihi al-awina, mi aka saukar mutumin naku a cikin wannan lokuta? Sai ya ce laqad unzilat alaihi suratun wajiza baligha, haƙiƙa an sabkan mai da wata sura takaitatta amma mai cike da balaga. Sai ce karanto mana ita inji. Sai ce an sabkan mai da sura wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaga yanda salon suratul wato asr ta kare da Rarara, sai ya done kan shi ƙasa kaɗan, sai ya ɗago ya ce ni ma yanzu yanzu nan an sabkar mana wata kwatankwacin ta. Sai ya ce aha, ya ce tabbas. Ya ce to karanto in ji. Sai ya ce ya wabar ya wabar innama anta udhunani wa sadar wa sa'iruka haqrun qafr. Ko da ya kare sai ya juyo ya ce kaifa tara ya Amr, ya kake gani ya kai Amr game da wannan wahayin nawa? Sai ce innaka tadri anni adri annaka takzib. Ya ce lalle kai da kanka ka san na san ƙarya ce kake. Kaga ai mutumin shine abokin shi ne ko a lokacin, amma shine farkon ware ƙarya tashi kamin wahayin ya shiga gari. Don haka wato shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Duk wanda ya faɗi abin da, duk wanda ya faɗi cewa akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yayi? Ƙaryata Qur'ani yayi, ya zama ne. In musulmi ne ya kafirta, in kuma kafiri ne ya ƙara ma kafircin shi kabri.
Abu na uku, aƙida ta uku shine wato su a aƙidan su ya Ahmadiyya suna cewa babu wani alƙur'ani sai alƙur'aninsu, babu wani hadisi sai hadisan da suka fito daga bakin wato Ghulam Ahmad wannan ta hanyar karantarwan shi, kuma babu wani annabi face yana ƙasan jagabancin annabtar Ahmad Ghulam. Don haka suna da aƙidan cewa littafin su sabko da shi aka yi daga sama, sunan littafin nasu Alkitabul Mubin. Wato wannan shine Qur'anin zamani a wajen ɗan Ahmadiyya. Wannan Qur'anin namu ba su yarda da shi ba. Wanda ya ce yana da wani Qur'ani wanda ba Alƙur'ani ba kuma bai yarda da Qur'ani ba, in musulmi ne, ya musulunci shi yake? Ya yi da babu wannan musulunci in musulmi ne, domin zama ka gama cewa ba wai Qur'ani gaba ɗaya ba, aya guda dukkanin malaman duniya sun yarda, ko ma 'yan menene, in dai a musulunci ne, sun yarda cewa duk mutumin da ya karyata aya ɗaya ta Alƙur'ani ya kafirta. To balle wanda ya ce Ƙur'anin ma ya tashi daga aiki, akwai wani sabon Ƙur'ani daban. To kaga dukkanin waɗannan maganganun suna nuna kafircin su ƙarara. Abu na gaba cikin aƙidunsu, suna da aƙidan cewa su addininsu sabon addini ne, kuma littafin su littafi ne mai zaman kanshi, shari'a su shari'a ce mai zaman kanta. Wato yaran da suke mabiya wanda suke biyan shi a wato Ghulam Ahmad, matsayinsu ɗaya da matsayin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda hakan ya zo cikin sahifar su wadda ke da suna Alfadl, adad na wato 92. Abu na gaba cikin aƙidunsu, to duk wanda ya ce, kamin mu je gaba, domin wannan aƙidun da nake zanawa aƙidu ne na kafirci, ba wai a ce miyagun aƙidu ba kaɗai, a kowace aƙida ita da kanta kafirci ne mai zaman kanshi. Wanda ya ce yana da wani sabon addini daban wanda ba na musulunci ba, mai matsayin shi a musulunci? Shi fa kafirci ba zagi ba ne, ba aibantawa ba ne, suna ne na zane wanda Allah ya raɗa ma duk wani wanda ba musulmi ba. Domin akwai marasa fahimta, sai su ga an ce mutum kafiri wai ana zagi ne ko ana aibanta. A'a, a musulunci babu wani abu na uku. Shi yasa Qur'ani ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal, babu wani abu bayan gaskiya sai bata. Mana babu wani abu tsaka-tsakiya a ce to shi dai ba gaskiya ba kuma shi ba bata ba ne. A'a, babu gaskiya bata, dole ko dai gaskiya ko kuma bata. Shi yasa wata rana wani mutum da ya zo ya tambayi Ibnu Abbas akan waƙa, me hukuncin ta? Ibnu Abbas ya ce to bari in tambaye ka, idan waƙa ta zo ranar alkiyama, idan gaskiya da ƙarya suka jera, bayan wa za ta bi? Sai ce bayan ƙarya za ta bi. Sai ce to ta kama kanka fatawa. Kenan waƙa dai ba za ta bi bayan gaskiya ba ku. Ya ce ga gaskiya ga ƙarya sun jera a ranar alkiyama, sai ya waƙa ta zo. Ya ce kai a tunaninka bayan wa za ta tsayawa? Sai ce bayan ƙarya. Ya ce to shi kenan ka ba kanka amsa, ka san matsayinta. Naka kenan wato wannan a musulunci, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya nemi wani addini wanda ba na musulunci ba, falan yuqbala min, to ba za a taba karɓa mashi ba. Kuma sannan shi a lahira, wai in ba a karɓa mai ba, inda ma shi kenan ida ya sha. Ina, Allah ba zai karɓa ba, kuma akwai bita da kullin cewa a lahira yana cikin 'yan asara. Allah ta'ala ya ce inna dina inda Allahil Islam. Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kai wa ulun nubuwati wal huda ma minhum ahadun yahudiyyun wala nasrani, kamar da Qahtani ya ce bal mu'minuna wa muslimuna li rabbihim hunafa'a fi sarra'i wal i'lani. Shi musulunci shine addinin annabawan rankatakaf. Duk annabawan da ka sani babu annabin da ya zo da wani abu, ko Isa ba wanda kiristanci ya zo ba. In kana so karanta Qur'ani, Allah ta'ala da ya bayani akan Annabi Isa yana bayanin mabiyan shi shakka amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Ni iko min imani da Allah, ka shaida mu musulmi ne. Haka ya maimaito a cikin Suratul Ma'ida. Annabi Musa mabiyan shi ya ce masu ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Ya ku mutane na, in dai kun yi imani da Allah, to ga Allah ya kamata ku dogara in dai ku musulmai ne. Annabi Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada. Da haka da Allah ya zano annabawa sai ya ce wa nahnu lahu muslimun.
Kenan annabawa duka musulunci suka yi. Musulunci, kalmar musulunci suna ne na addinin da Allah yake aiko annaba da shi a tarihi gaba ɗaya. Kenan yana da wato fahimta guda biyu: akwai fahimta mai faɗi, akwai fahimta keɓantacciya. In aka fassara shi da fahimta ta keɓantacciya, to lokacin za a cewa addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Amma asalin musulunci addinin annabawa ne kaf. To sai ga wani ya zo da wani addini wanda ba na musulunci ba, kuma yana buga gaban cewa su fa addinin su addini ne sabo, aqidan su, shari'an su sabuwar shari'a ce. Wato ya ma kanshi shaida cewa shi arni ne kenan. Aqidar su wato na gaba daga cikin aqidun su, suna da aqidan cewa wato babban hajji shine hajji zuwa Qadiyan. Ina ne Qadiyan? Ƙauyen nan da yau da na faɗa muku na ce na aka haihu wannan zakkan. To shine Qadiyan. Yace duk babban hajji, alhajjul akbar, ya ce shine mutum ya hajji ya je Qadiyan. Kenan in kai hajji ka je wato Makka, ka je wajen ɗakin Allah, to wannan ƙaramin hajji ne a wajen shi, saboda shi wato ƙaramin kafiri ne. Da ziyarar kabarin shi, domin ya masa wasiyan cewa in an je hajji nan Qadiyan na ɗora zuwa ziyarar kabarin shi. Kuma sun faɗi cewa wajaje masu tsarki a duniya uku ne: Makka da Madina da Qadiyan. Aƙidansu na gaba, suna halatta shan giya da shan ƙwaya da ababen maye. Su aƙidar ɗan Ahmadiyya ba haramun ba ne ka kwankwaɗi giya. Kaga da wani ɗan iska kenan sai ya zo ya bi su. Domin duk wani mashayi da duk wani ɗan maye da duk wani ɗan amore, kaga nan wurin ɗasha, sai zo ya bi aƙidar da ba za ta hana shi shan giya ba. Shan giya halal ne, shan ƙwaya halal ne, duk wani abu na maye ya halatta a sha a aƙidarsu. To wanda ya ce shan giya, a ce shan giya kaɗai da Allah ya haramta sai ka ce halal ne, me matsayinka? In musulmi ne ka kafirta. Shi kuma kafiri dama babu abin mamaki cikin kafircin shi. Wanda yake langabu da kan alade ya sha romo, nan dan ka kurɓa giya ko ya na ai duka wato duk ɗaya ne, an kara matacce. A aƙidansu dukkanin musulmi kafiri ne sai lokacin da ya yarda zai shiga cikin addinin Ƙadiyaniya. Don haka duk wanda ya ba da aure ga wani wanda ba cikin addinin Ƙadiyaniya yake ba, ya ba da aure ko ya aure wanda ba 'yan Ƙadiyaniyuna ba, to shi ma kafiri ne a wajensu. A aƙidansu suna kira da babban murya cewa a yi watsi da zancen jihadi. A'a, jihadi wannan a ajiye wannan zancen na jihadi. Saboda wato wannan kalmar tana cikin kalmomin da suka faranta ma wato makiya addinin Allah rai cikin addinin nan na wannan Ahmadiyyan da suka zo da shi. A addinin musulunci kalmar jihadi kalma ce wadda cikinta akwai izza da ɗaukaka, wadda ita take sanya to kuma jihadi a wajen musulmi ba abu ba ne wanda an shahe shi ko an bari. A har zuwa ranar alkiyama yana nan, duk lokacin da musulmi sharuɗa suka cika da su yi jihadi, dama ta samu, to za su yi jihadi. Da haka gani makiya musulunci na duniya gaba ɗaya suna jin bakin cikin kalmar jihadi, suna jin haushinta. Shi sa ka gani yana cikin makirci, wallahi yana cikin makirci da ake kukkulla wa musulmi, wanda wasu ma 'yan jaridan na musulmi ba su san da haka ba, su suke maimaitawa da bakunansu. Sai wasu 'yan iska su zo wani masallaci su tada bam, sai a ce wasu 'yan jihadi sun je sun tada bam a masallaci. Wannan sharrin Yahudawa ne. Iskanci da ta'addanci sai a kira shi da sunan jihadi. Kai dan girman Allah, in banda kana daƙiƙi, kana matsayin musulmi ɗan jarida, kai da bakinka zaka ce wai wasu 'yan jihadi sun tada bam a masallaci? Wannan na irin iskanci ne. Ka ce 'yan jihadi kuma sannan ka ce sun tada bam a masallaci? Shi jihadin nan to wani irin jihadi ne wannan? Ba wa a coci kake cewa ba an tada bam. To ka san in mutum bai karanci addinin shi ba, wallahi wani lokaci ba tare da ya sani ba, ba tare da ya sani ba sai ya kama wajen rosa shi da wajen yaƙi da shi. Shi asalin abin masu yaƙi da musulunci, maƙiya musulunci, turawan da suke karantar musulunci don su yaƙace shi. Dan akwai turawan da suna karantar musulunci, kai ma wanda ba masu da aiki sai karatun musulunci cikin turawa, kuma ba dan kuma ba saboda yaƙi da shi. Amma Allah da ikon shi ana samun masu musulunta cikin su. To ire-iren wa'annan su ne suke gano cewa kaza shine babban matsala a wajensu a musulunci, don haka ya za a yakace shi. Da suke ganin cewa kalmar jihadi hatsari ce gare su, matuƙar dai musulmi suna jihadi to akwai matsala.
To ya ne za a yi a karantar da musulmi su da kan kansu su kai matakin da an ce jihadi sai gabansu ya faɗi, har su kai su tsani kalmai ma gaba ɗaya? Don haka sai a ƙarƙaro Boko Haram. ‘Yan Boko Haram sai ga mutum kuma cikin ma duwan nan har da yaƙi da wasu abubuwa na musulunci. Ya aka yi ƙato zai tada bam, wai sai ya sanyo hijabi kuma ya sanyo ƙatuwa. Ƙato ne namiji, wallahi wani ma arne ne, bai da alaƙa da musulunci, amma in zai tada bam sai ya sanyo hijabi ya sanyo ƙatuwa. Abinda ake nihi, wato ya ku musulmi, ku kyamanci hijabin nan da ƙatuwa, saboda duk wanda kuka gani da su kar ku yarda da shi. Kuma Allah da ikon shi sai wannan abin yayi nasara. Domin yau a cikin al'ummar musulmi, wallahi da mace za ta tunkaro da hijabi da katuwa, sai ga wasu gaban su na faɗuwa, ba su iya yarda da ita ba. Kuma yaƙi ne, an riga an ci mu da yaƙi. A yau akwai likitoci da dama wanda in mace ta tunkaro da hijabi, wallahi ba ta shiga, sai dai ta kware huskanta. In mace ta zo sun turka tunkiya tambele tana talle jikinta, sun yi samun natsuwa da kwanciyar hankali a kanta. Sai a ganin ba komi, ko babu wanda zai ce mata, amma da cikin tunkaro da hijabi dogo da katuwa, he ga ta ana aski, an fara dan duddubawa, ana gyara. To ƙarshe sai an cilasta dole ta kware wannan katuwai. Wannan ma yaƙi ba ne ba, yaƙi ne da musulunci. Kuma dan ba ni son in ɗauko tarihin abin, amma a tarihin abin akwai wata ƙasa muguwa wacce ta fi kowa tsanar musulunci. Akwai shekarar da ta yi yaƙi, ta yi ma hijabi revolution nashi mai zaman kanshi. Bayan ta ma hijabi haka, an tattauna a ƙasa, an yi deba mai tsanani bisa kan hijabi da katuwa. Bayan faruwar haka da lokaci kaɗan ne aka kawo 'yan Boko Haramun suna tada bam da hijabi. Ma'ana an shiga kenan, an yi wani karatu na a zo a yi yaƙi da shi hijabin, su kan kansu masu sa shi. Wai ba wai su can wajensu ba, ku kan kan kuma da kuke musulmin kirki, a sa muku tsanar shi da ƙyamar shi da nuna duk mai shi mugu ne. To haka nan ne ita ma wannan kalmar ta jihadi. To su 'yan Ahmadiyya ma sun ce hutaroro, su jihadin ma suna ganin dole ne a yi watsi da shi, babu wani jihadi kawai. Kuma suna ganin wato hukuma turawan mulkin mallaka na Ingila wanda suka mamaye ƙasar Indiya a lokacin da shi wannan ya bayyana, wannan annabin na ƙarya, ya sun ɗora kiran mutane da cewa dole su masu ɗa'a, su bi su ido rihe, domin su ne matsayin auliya umur na musulmai wanda Allah ta'ala ya zaɓa masu ya naɗa masu. Daga cikin aƙidunsu suna da aƙidan cewa su al'umma ce mai zaman kanta, sun sha bamban da musulmi cikin dukkan komi, cikin aƙida da cikin bauta. Don haka babu yadda za a yi su yi sallah bayan musulmi, babu yadda za su zo su yi wata ibada tare da musulmi, a su ba su yarda da wannan ba. Don haka su babu wani abu da yake haɗa tsakanin su da tsakanin musulmai. A musulmi addinin su daban, su ma addinin su daban. Amma saboda makirci da kisisi ne irin tasu, tare da sun yi ikirarin haka, sai ga su kuma duk inda suke yawo wai suna yawo da sunan musulunci. Su sun ce musulmi daban, su daban, aƙidun musulmi ba su yadda ba, ibadan musulmi ba su yadda ba. Amma kuma duk inda suke yawatawa, musamman cikin karkaru, tunda a nan ƙasarmu ta Nijar wallahi suna nan suna ta yawo. Allah ruha muku asiri kunan don kuna karatu kun ga ba su zo ba. To ku je ku bubbulla a wasu wajaje ku gani yadda suka tantsam, har da gidaje da markaz markaz da wane ne suke da, kuma suna da nishaɗi na da'awa da makarantu da waye duka suna yi. To Allah ta'ala ya ba mu kariya. Don haka dole ne musulmi ya karanci addinin shi, saboda in ba haka ba yanzu matuƙar dai musulmi bai san addinin shi ba, wallahi wata rana wajen ma kishin addinin da son addinin za a ja shiga aikin banza, a kai shi ga tutar babu. Kaka ga a duniyan nan wallahi babu abin da ya yi daraja addinin ka, babu shi. Ba duk wata dukiya, duk wani matsayi, duk wani waye da Allah zai baka, wannan addinin ya fi. Addinu ra'sul mali fastamsik bihi la khaira fi dunya bila adayan. Wannan addini shine jari, ka riƙe shi gangan gangan gam, kakka yarda duk wani kunci, duk wani talauci, duk wata matsala, duk wani wato wata musguna da za a maka, wallahi tana da sauƙi in dai addinin ka yana. Shi yasa wani mai hikima ya ce a'a, ai ba asara bace idan mutum ya rasa tumakin shi ko ya rasa wato gidan shi ko ya rasa shagon shi. Ya ce wannan duk ƙaramar asara ce. Ya ce babbar asara shine mutum ya yi asara kanshi da kanshi. Da a ce da ka zo duniya da tumaki ka zo, Da ka zo duniya da gidaje ka zo. Shi musulmi babban musiba a gare shi shine ya rasa addini, amma matuƙar addinin ka yana nan, to duk musibar da ta same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ci gaba da ibada, ka mai da lamuran ka ga Allah. Addini yana da daraja. To matsalar mu a yanzu akwai wasu musulmai wanda su suna ganin a zo a tattauna akan menene shirme, menene daidai, menene bata, menene gaskiya, suna ganin wannan ma kamar wani tsegumi ne ko wani cece kuci. Wallahi akwai masu wannan aƙida. Su gani suke yanzu misali irin wannan bayanin, a zo a ma mutane bayanin aƙidun wasu wanda suka lulluɓe da riga ta musulunci amma arna ne tan tagarya. To su shi suke kamar suka ne, suka ji wani soko yana nihu sukan nan hawa, ni ba na san harkar suka. To saboda kana soko ne kake tsammanin wannan suka ne. Kuma ka gaya mana inda aka taɓa addini a duniya wanda babu suka a cikin shi. Babu addini, duk inda addini yake to yana son ya tabbatar da shi shine daidai, wani wanda ba shi ba shine gaskiya. Daga faɗin cewa shi shine daidai haya soki wasu ko. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tar da wasu suna bautar gumaka, wasu suna kaza, wasu suna kaza, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Su da jin wannan kalmar hasan gane an soke su. Ba shi yasa da suka kira manzo Allah sallallahu alaihi a gindin Ka'aba aka tara manya-manyan Qurayshawa kafirai su Abu Jahalin da Abu Lahabin da su waye da su waye suka taru a nan. Ce mai suka ya kai Muhammad, abubuwan nan da kake faɗi sun dame mu, sun ishe mu, yanzu mun kira ka ne a yi ta ta ƙare. Shin kaga matsalar da ka shigo da ita cikin Larabawa, babu a tarihi wani balarabe wanda ya taɓa kawo matsala irin ka. Ka zagi allolinmu, ka aibanta kakanninmu, ka munana ɗabi'unmu da halayenmu, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wai shin menene manufarka? Idan matsayi ne kake so, wallahi daga yau za mu naɗa ka ka zama kafi kowa matsayi a cikinmu, duk mu dawo bayan ka. Idan wato sarauta kake so, daga yau kai ne sarki, naɗa ka zani. Idan dukiya ce kake so, mun ɗauki alƙawalin za mu yi maka haɗayya ta dukiya sai ka fi kowa arziki cikinmu. Idan kuma aljanin da ke tare da kai wanda kake cewa yana ma wahayi shi ne ya dame ka, ya rinjaye ka, ka rasa yadda za ka yi da shi, mun ɗauki alƙawali za mu halhaɗa dukiyan, za mu yi amfani da dukiyanmu duk inda ake zuwa a nemo magani, wallahi sai mun nemo ma magani, sai kawai abin da muka kasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu abin da kuke faɗi ba shi ne tattare da ni ba. Ya ce ni dai Allah ne ya aiko ni a matsayin manzo mai albishir mai gargaɗi, kuma na isar maku da saƙon Allah. Idan kun karɓa madalla, idan ba ku karɓa ba to zan yi haƙuri har lokacin da Allah ya yanke hukunci tsakanina da ku. Suka ci gaba da yin bayanan iri-iri. To kaga su da jin cewa an ce babu abin bauta da cancanta sai Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah, har sun gano ana nihin allolinsu kayan banza ne, har sun gano ana nihin su nan suna cikin bata. Ai kaga manzan Allah ba zagin su ba, amma suka ce ya zage su. Ba zagin gumakan su ba, amma suka ce Allah aya ma ya sabkar ya ce ka a zagi gumaka, kuma kar a zagi masu bautar gumaka ko. To amma su kin sai suka ce ana zagin su, ana zan, domin sun fahimci ashe duk wanda zai cewa kaza da nake akan shi shine gaskiya, to yana nihin sauran ba gaskiya ba ne, suka ce ko ba suka ba ne. To duniya babu wani wanda ya taba addinin da ba suka. Haka yana cikin sukanci mutum ya ɗora a shi suka abba, to ina ka taba ganin wani ya ba, in dai kai musulmi ne, da ka ce kai musulmi ne ka soki wani. Ni musulmi ne, na yarda Allah guda ne, shi kaɗai ya cancanci bauta, Annabi Muhammadu manzan Allah ne, da Kiristoci da maguzawa da masu bautar rana da masu bautar wata da masu bautar shanu da masu bautar mata da masu wato da an addinin Kiristanci da 'yan addinin Buda da 'yan waye, duka nan ka soke su. Da ka faɗa haka kawai, haka soke su ka gama. Da ka ce wato sallah ibada ce wadda ake bautar Allah da ita, yanzu nan ka soki duk wanda ba ya sallah. Ashe ba yayyuwa ma ne kwata-kwata ka yi addini ba tare da suka ba. Amma sai wasu da an yi auce su ko suka abba su so a bar kowa ya abin da ya ga dama. A'a, munafikin Allah, wataƙila kai dai addini bai da daraja a wajenka. Da shagon ka ne wanda bijarin shi ma bai wuce jikka 100 ba, in aka shiga kaci a bar kowa ya abin da ya ga dama ciki, akwai wanda zai yarda?
Ko yara ya gani suna wasa su sun tuka, kai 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 kai, nan wajen sana'ata za ku zo ku mana shiririta, ba ni san lalaci nan za ku mana ɓanna. Ashe kai kana kallon shagon ka ya addinin Allah, nan ba za ka ce ba a bar kowa abin da ya ga dama sai addinin Allah. Sai ka ce haɓa jama'a, ni mamaki nake Allah, mutane suna takura ma kansu, addinin nan na Allah ne, bar kowa abin da ya ga dama, shi dai wa sakamakon nan sai an je lahira. Wai wani ma saboda shi dan bariki ne wayayye, sai aka same shi wata rana ya karanta Qur'ani, wata rana ya buɗe Bibil ya karanta, wata rana a gan shi yana addinin Buda. Sai aka zo aka tambaye shi aka ce, wai kai me yasa kake sallah tare da musulmi, kuma kai uwarka musulma, babanka musulmi, komai, amma kuma sai a ganka wata rana? Ya ce haba, ni sakare ne in tsaya ga addini guda, a zo lahira a ce ba shi ba ne na ƙwaron. Wai shi yana tunanin wai shi sakare ne ya tsaya ga addini guda, a je a zo sai an zo lahira a ce ba shi ba ne na ƙwaron, ya asara. Don haka shi babu, ya ce ni wannan da kuke gani na wallahi ba wanda ya isa ya tsaya ni kan addini guda, zan yi wannan in yi wannan, in an dace da wanda shine na ƙwaron kawai, da an zo lahira kuma wanda ne na ƙwaron ina cikin wanda suka yi. Shi da kan kanshi wanda ya wannan magana shine in ana sallah duk in an ce amin shi ba ya cewa amin, tunda yana sallah, sai can bayan kowa ƙare gama sai ce amin shi kadai. Sai wani ya remarken haka wata rana sai tambaye shi, wai kai me yasa baka cewa amin? Sai bayan kowa ya ƙare cewa sai ce kai, ni fa amin ɗin nan ta fagai ba ni iyaka. Shi amin ɗin nan ta fagai ba iyaka, ba iya faɗin ta cikin jama'a cikin wuri. Don haka wato wannan ababen da na zano na aƙidunsu, abin da zan rihewa da shi shine shi da kankan shi ya ce Allahn shi ba Ingile ne. Kenan kaga tun daga na ai zance ya ƙare. Allahn shi ba Ingile ne, kuma da Ingilishi yake mai magana. Da haka duk wahayin da ya sabkan mai da Ingilishi ne, wanda in ka gan shi da Larabci tarjamawa aka. Da haka shi Allahn shi ba Ingile ne. To da za ka ɗauki tarihi tun daga shi wannan mutumin, ka bibiyi tarihi, da za ka gane wato wani mutum ne soko-soko mai taɓa-taɓin hankali, amma sai dai yana da guri na samun ɗaukaka da daraja. Kahin shi mutum ɗari nawa aka yi wanda ya ce shi annabi? Suna da yawa. To amma sai dai shi ɗin abin da ya zo da shi ya ma wuce da'awar shi annabi ne kaɗai, bal ya kai matakin cewa ya mahi Annabi Muhammad, ya fi annabawa gaba ɗaya ranka ta kaf. To Allah ta'ala ya mun tsari game da wannan aƙida. Don haka wannan ita ce aƙida ta Ahmadiyya, kuma wannan shine Ahmadiyya wanda kuke ganin sun laɓe. Tana cikin yaudarar da suka shirya, suka ce su ba su canza wata kalma sabuwa ta shiga addini. A kawai kalmar shahada ta ishe su, saboda ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, domin su ha'inci mutane. A can inda aka yi wannan mutumin a Indiya ne ko? To dukkanin musulmi Indiya sun yarda wannan kafiri ne, sun yarda Ƙadiyaniya kafirci ce. Manyan malamansu masu fatawa, Allah ya saka masu da alkhairi. Akwai wanda sai da suka fara tattaunawa da shi, suka kore shi, suka tabbatar da bai da wani dalili, bai da wani hujja, sannan suka zo suka mai hukuncin kafirci saboda adalci. Domin ka san kame a kafirta mutum, musulunci wato kafirci abu ne mai girma, akwai matakai da ake bi kamin a ce wane ya kafirta. Ba wai kalma bace wanda duk in ka shaki to ka ga dama na baka haushi ka ce kafirin banza. A'a, ba haka nan ba ne. Annabi Muhammad sallallahu ya ce duk mutumin da yake ma wani dan uwan shi kafiri kuma ba kafiri ba ne, kalmar za ta dawo a kan shi. Ita in ta fito ba ta faɗuwa banza. Ko dai ta zama wanda ka faɗi ma haka ya cancanta haka nan ne, ko kuma ya zama bai cancanta ba ta dawo a kanka. Allah mu tsari da haka. Saboda haka malamai na ƙasashe daban-daban sun yi fatawa, jama'a jama'a da tawaga tawaga ta malamai masu fatawa sun yi fatawoyi daban-daban wanda gaba ɗaya ya zama kusan ijima'i ne na malaman duniya. Babu saɓani cewa 'yan Ahmadiyya ba musulmai ba ne. Shi yasa a Indiya da Pakistan, inda can ne mucirin abun, sai aka hudda su daban, su daban, musulmi daban. Kuma ko hajji ba a ba su damar su je, ko da wani yana son ya tafi hajji ba a ba su wannan damar ta su je hajji, domin su ba a yarda musulmi ba ne. Kuma da a ce rabon ayi zai sa a nan Indiya ko a Pakistan a ba su dama su tafi Saudiya, ya je can ya bugun gaba cewa shi dan Ahmadiyya ne, wallahi ba su bari shi ya wuce. Domin wato haramin Allah kafiri bai shiga. To kaga kenan su kafirai ne a wajen dukkanin musulman duniya. Wato Ƙungiya ta fatawa ko kuma tawaga ta fatawa ta malaman Saudiya sun yi fatawa cewa kafirai ne. Tawaga ta fatawa ta malaman Indiya sun yi fatawan cewa kafirai ne. Malaman Pakistan sun yi fatawan cewa kafirai ne. Malaman Misra sun yi fatawan cewa kafirai ne. Malaman Sham sun yi fatawan cewa kafirai ne. Malaman Al-Maghrib, Morocco, sun yi fatawan cewa kafirai ne. Da ɗan ɗariƙa, da ɗan ƙadiriya, da ɗan izala, da ɗan da ɗan da ɗan da ɗan da ɗan ba su yi kwankwanton cewa ba wannan mutanen arna ne, ba musulmi ba ne. Domin tsarinsu da tafarkinsu da abin da suka zo da shi ya saba wa abin da musulmai suke a kai. To da haka kan wani ya yi burunkujiya, domin tana yiwa dan wani yare na ka ko ya ganka wani kwankwa kwankwa haka, ya ga ba ka san addinin ka ba, ya zo. Kuma wani lokaci in sun zo suna ɓoɓɓoye wasu abubuwa, ba su bayyana kai tsaye, don duk musulmin kirki sun san da sun bayyana musu ga yanda addinin me yake, to kowa tur zai yi masa ya tafi. Amma sai su ɗora ɗan ɓoye wani lokaci. Da haka dai a taƙaice zan takaita a nan wurin. Abin da na faɗi na daidai, Allah ta'ala ya amfani mu da shi, kuma Allah ta'ala ya tsare mu aƙidar mu ta musulunci. Allah ta'ala ya kare mu addinin mu game da duk wata kura da duk wata gurbata. Duk wanda Allah ta'ala ya bashi iko wato na ya hana waɗannan mutanen su gudanar da su gina, wato duk da kasancewar dai babu wannan ikon a nan Nijar ko a ce mutum zai iya hana wasu su yi, sai dai abin da ke da kwan iko shine wato mu almajirai da malamanmu mu tashi tsaye a wajen nuna ma musulmai cewa kaza ɓata ne. Duk wani wanda ya shigo da wata riga ta ɓata, to haƙƙi ne, tunda ba za a iya hana wani ba. An ce Nijar pays laïque ne, ba Islamic ne ba, kenan kowa na da damar ya zo ya baje hajar shi. Amma sai dai lalle ne musamman ire-iren waɗannan mayagun, alhamdulillah, alhamdulillah, kamin ka samu wanda za su karɓan wannan kai, sai dai in mutum talauci da kunci ya mai yawa, irin yadda kamar kiristanci ne ko yanzu kiristanci fasto yana da wani bakin da zai zo ya ma wa'azi, da wani baki kuma da wace aya zai ja maka gamsu wa'azi ka gamsu ya gaya ma cewa abin da yake akan shi gaskiya ne? Babu. Sai dai ya zo ta makwatance kwatance, wallahi Yesu Almasihu mai ceto, Allah ya aiko mai ceto domin ya ceci al'umma, don haka mu masu zunubi ne, masu laihi, mai ceto zai zo ya cece mu a lahira. Yesu Almasihu wato shi yana ƙaunar mutane kuma yana albishir, yana kaza, har ya ƙare. Shi sa dan yana wa'azi ya ga bai iyawa a gidan radio sai tare da kiɗi. Da ya minti ɗaya na shiriri ta, sai a sanya kiɗi ya ɗan huta, saboda ba bakin abin da zai faɗi maka. To da wannan bayanin ne har zai gaya ma wani abu ka gamsu? Don haka sai dai da buhuhuwan haci ko da na masara. Haka zai ga duk inda za su wa'azi an fita da buhuhuwan haci da na masara da waye. To in haka tarda mutumin da kuncin rayuwa kai mai kunci, aka bashi tiyoyin haci, sai ka ji shi cikin coci: "Yesu, Yesu, sunanka da daɗi, eh kilo koli malolo, sunanka da daɗi." Sai ka ji shi shi ma ya lalace, ya zama Kirista. Ba gamsuwa ba da hankalin shi ya haci ta kai shi. Haka nan ne su ma waɗannan mutane. Da ka ga wani mutum yana musulmi wa ya baro musulunci ya koma ɗan Ahmadiyya, a'a, sai dai dolar ko sefa, naira cappa. In ya gani aka mai alƙawalin kaza za a ɗora baka duk wata, a ce abon eh mana haka nan ne, ya ce to kawai na yarda. Zai gan shi ƙarshe shi bai iya da ganewa ba, balle ya ganar da wani. Shi dai yana biyar su ɗiɗɗim ɗiɗɗim. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا.